Asad, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa, sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ta ƙi yadda ta kalle shi, ya yi murmushi ya matsa dab da ita, hankali ya kai hannuwansa saman goshinta, praying for the best in their marriage life. Sun jima haka ma daga ƙarshe ya ce, "Tashi ki je ki bacci da kika ta cewa mai kina ji." Daga haka ya nufi ƙofar fita daga ɗakin, ta bi shi da kallo har ma ya fice. Ta tashi ma ta koma kan bed ɗin ta yi lamo, ta jima haka har bacci ɗin ya fara ɗaukanta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Khalil ɗakin sai koma ya ɗauro sabon wanka, sai tashin daddaɗan ƙamshinsa yake yi. Jallabiya sky blue ya sanya, sannan ya fito ya nufi ɗakin Iman, wacce ma tuntuni bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. A hankali ya kwanta gefen ta, ya mirgino ta ta dawo jikinsa, kasancewar wutan ɗakin a kunne yake, hakan ya sa ya ga hijabi ne jikinta dogo. Tsurawa tudun ƙirjinta wanda suka taso ta saman hijabi yayi. A hankali ya je yanayinsa na juyewa zuwa desire, gaba ɗaya ya kasa ɗauke idanuwansa kan ƙirjin Iman. A karo na farko a tsawon rayuwarsa da ya ji yana sha'awar taɓa ƙirjin mace, mace ma cutie ɗinsa, zai so ya ji how big suke. Dan shi kam har ga Allah bai ma san har yaushe ma Angel ɗinsa ma ta sa ta ma fara haɗa abubuwan more rayuwa har ma suka kai wannan girman ma bai sani ba. Yana son ya ji daɗin matarsa, hakan ya sa ya miƙe ya sanya idanuwansa a kan abun nan ya fara kallon sa. Yana yin haka har ya ma ji sun ma gama ƙanƙancewa, har wani irin ja suke yi kawai, sun ma gama duk abin da ya kamata su yi. Cire jallabiyan sa ya rage daga shi sai singileti da boxer, ya dawo kan gado a hankali cikin dabara ya zame hijab ɗin da ke jikinta. Idanuwansa ne suka yi arba da fararen boobs ɗinta wanda suke jajaye a tsaitsaye cak. Ga pink nipples ɗin masu ɗaukar hankali. Khalil bai san lokacin da ya furta "Ya subhanallah" ba, har wani karkarwa hannuwansa ya shiga yi, ga ɓari da jikinsa yake yi, gaba ɗaya ya rikice ya fice a hayyacinsa. Cikin wani irin shauƙi da ya bijiro masa ya fara shafa saman su sa abun nan romantically, ƙara matso da ita yayi, ƙirjinsu na gogan na juna cikin yanayi na duniyar gajimare ya ji shi gaba ɗaya wasu irin abubuwa yake ji wanda tunda Amin ta kawo shi duniya bai san ma akwai su ba sai yau da yake tare da Mimi ɗinsa. Cikin barcinta take jin kamar ma ana shafa ta, da sauri ta saka hannuwa ta ture hannuwan don yanzu ta farga daga baccin da take tare da yunƙurin miƙewa. Cikin zafin nama ya saka hannuwansa duka biyu ya tallafo ta, ya kuma manne lips ɗinta kan nata lips ɗin nashi. Ya fara yi mata wasu kisses mai masu ratsa zuciya, ya shiga aika mata inda yake haɗa bakinsu cikin nata yake haɗa harshen su wuri ɗaya. Iman so take ta yi ihu amma babu dama domin ya kama bakinta kamar ma wanda ma ya samu sweet. Khalil duk ya bi ya rikice ya rikitar da Iman. Ganin abubuwan da yake yi ɗin gaba ɗaya wani irin tsoron shi ne ma ya ƙara kama ta. Zame bakinsa ya daga bakinta ya fara kissing ko ina na jikinta. Ba ta yi aune ba ta ji yana ƙoƙarin raba ta da sleeping dress ɗin da ke jikinta, hakan ya sa ta fashe da wani marayan kuka tana furta, "Inna lillahi, don Allah Dad, kar ka yi haka. I'm your daughter Iman, please don't do that. Na roƙe ka Dad, don't do that. Na roƙe ka Dad." Wasu irin hawaye ne take yi, shi kuma bai ma san tana wannan kuka ba. Miƙewa ya yi ya sauko a kan gado, da sauri ta rumtse idanuwanta ganin ya nufo gado yana ƙoƙarin cire singileti ɗinsa, cilla singileti ɗin ya yi can gefe. Cikin yanayin tsoro da mamakin ganinsa hakan ta ce, "Don Allah Dad, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Ta ƙare magana tana jawo hijab ɗinta da ke kan gado. Khalil kam ya yi nisa bai ma san yaren da take yi ba, hannu ya kai ya kashe wutan ɗakin. A take ɗakin ya gauraye da duhu, cike da tsoro ta fara ƙoƙarin saukowa daga kan gado. Tana saukowa ya sha gabanta da sauri ya saka hannuwansa ya rungumo ta da ƙarfi, jin yadda ma take wutsil-wutsil tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Hawaye Khalil ɗin ya shiga yi cikin muryarsa, cikin wani irin yanayi yake cikin tsantsar buƙatuwa ya ce, "Iman, dan Allah ki bar guduna please, ki bar ni in ji ɗumin jikinki dan Allah." Ya kai ƙarshen maganan ne wasu irin hawaye na kwaranyowa daga idanuwansa wanda bai san dalilin zubar su ba suke sauka. Cikin rauni ta ce, "Dad, wallahi tsoro nake ji, don Allah kar ka yi min komai, na roƙe ka." Bai jira ta kai ƙarshen zancen nata ba ya farke night dress ɗin da ke jikin nata. Da sauri ta ƙanƙame jikinta cikin fidda nauyin ajiyan zuciya da numfashi, jin ya farke rigan tata, hawaye ta fara yi tana riƙe hannuwansa tana faɗin, "Dad, kar ka min haka, don Allah ka rufa min asiri." Ajiye ta saman gado yayi a take, sai ga manyan nonuwanta sun bayyana. Ya zamana daga ita sai pant, ko brassiere ma babu a jikinta. "Ya salam," ya furta da ƙarfi lokacin da ya ji fatarsa da tata sun gauraye waje guda, sun zama kamar auduga da garin rogo. Hannunsa da suke son taɓa nonuwanta ne ya yi musu masauki tare da yi musu wani irin shafa da ya sa suka sauke ajiyar zuciyarsu a tare. Wani irin zillo Iman ta yi wacce take hawaye tare da riƙe hannuwansa. Khalil hannunsa ɗaya ya kai zai zare boxer ɗinsa, manhood ɗinsa wacce ma take wani irin zillo tana wani irin tsalle kamar za ta tsinke, ya danne da hannuwansa inda gaba ɗaya ƙirjinsa na gogan ƙirjin Iman. Miƙewa ya daga kwanciyar da yake ya jawo Iman gabansa. Ta zamana tana tsaye, shi kuma gogon yana zaune bakin gado. Gaba ɗaya ya haukace mata, baya cikin hayyacinsa ko kaɗan. Iman kam hawaye ne suke wasan tsere a saman fuskarta, don yanzu ta yadda Dad ɗinta ɗan iska ne. Ƙamshi ya manna kanshi ya manna tsakankanin nonuwanta tare da sake wani irin sassanyen numfashi yake sanyawa, yake ɗan huhura iska, yake ɗan lakutan wurin. Sannan hannunsa ɗaya ya saka akan nononta guda ɗaya. A hankali ya kai yatsuwansa ya kama nip ɗinta masu tsole mishi idanuwa, wani irin murza su yake wanda ya sa ma ta rintse idanuwanta saboda zafin da take ji da yana mammatse su. Ganin abin da yake yi mata ɗin ba na wasa ba ne, ta shiga ture shi gadan-gadan, amma Khalil ya ƙi sake ta. Sai ma wani irin cafko nonuwanta da yake kamar ma ya samu ma balon-balon. Tun tana ture shi har ƙarfinta ya biya ƙare ta haƙura, sai dai kan bata daina wannan kuka da take ba, tana ta kuka tana ta masa magana. Fahimtar ya gama kashe mata jiki ne yasa ya dawo da hannuwansa ɗaya kan mazaunanta. Pant ɗinta ya fara zarewa a hankali yadda ba za ta fahimci komai ba. Ita kuma Iman lokacin da ta ankare abin da yake mata, fashewa ta yi da kuka mai sauti tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dad, me za ka yi min? Na roƙe ka, kar ka ruguza min farin ciki, dan darajar Allah ka bar ni. Wallahi ba zan iya wannan abun ku." Bai bari ta ƙara shi abin da take shirin faɗa ba, ya janyo ta tsakiyar cinyarsa ya manna ta da ƙarfin bala'i, ya yi mata masauki akan cinyarsa. Ya wani haɗe bakinsu waje guda, da sauri ta rintsa idanuwanta jin ya murgino ta sun kwanta akan bed ɗin. A hankali ya rankwafo samanta yana shinshinar wuyanta. Sai wani irin numfashi yake fiddawa wajen wuyanta. Unexpectedly ya ji hannuwansa saman abun nan nata. Ash, ya ja dogon numfashi da ƙarfi tare da fisge pant ɗinta wanda ɗazun ya fara ƙoƙarin cirewa. Da sauri ta yunƙura ta faɗa jikinsa cike da shagwaɓa ta ce, "Please Dad, stop it, bacci zan yi." Da sauri ya rufe su da duvet ɗin ya fara yawo da hannuwansa a jikinta, yana mai jin kansa a wata duniya ta daban wanda ma ba zan iya misalta muku wannan duniyar ba domin ban taɓa zuwa cikin ta ba. Runtse idanuwa ta yi ta fara wani irin karkarwa jin abun da ya yi mata nauyi. Shi kuwa Khalil cike da begen shauƙi ya rankwafo kanta ya saka hannuwansa bisa ƙirjinta ya mata wani irin shafa wanda ya sa ta yi wani irin miƙa cike da iyawa. Khalil ɗin ya fara yawo da hannuwansa zuwa lallaɓan abun nan nata cikinta wanda yake sumut sumul tsukwai. Ji ya yi Khalil ɗin yana jin wani irin abubuwa har cikin tsakiyar kunyan kansa, har tsakiyar tafin ƙafansa. Ta wani irin harbawa abun shi kawai tare da tsalle ta fara wani irin karkarwa na wani irin fitinannen abu. Ai da sauri yayi ƙasa da kansa tare da jawo hannuwansa duka biyu bisa marar ta, ya dire tafin hannuwansa a hankali ya fara shafawa yana yin ƙasa da hannu har zuwa kan marar ta ya kai. Wani dogon numfashi ya ja tare da fara yin ƙasa da yatsuwan shi, wanda haka ya sa ta yunƙurowa zaune da ƙarfi. Lokaci ɗaya ta dawo hayyacinta saboda jin abun da ya tashi zai kai hannuwansa domin ya shafa. Shi kuwa gaba ɗaya jikinsa ya ɗau rawa, sai karkarwa kawai yake jin ta yunƙura ɗin ne ya yi azamar cafko ta. Da sauri ya kama hannuwanta ya haɗe da dick ɗinsa wacce take ta tsalle tana ta harbawa. Da ƙarfi ta saka ihu tare da ƙoƙarin janye hannuwanta a wurin. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dad, ni kam ka ƙyale ni, wallahi bana so. I'm your daughter, please stop doing what you are doing now. Babu kyau wallahi." Da sauri ya riƙe hannuwan nata duka biyu da hannuwansa guda ɗaya, inda ɗayan hannuwan kuma ya rungumo ta. Cikin muryar kuka ya fara magana a raunace, hawaye na zubowa kamar ƙaramin yaro. "Dan Allah, dan Annabi Iman, ki taimaka wa rayuwata, ki bar guduna, wallahi zan Zan bi da ke a hankali, ba zan taɓa ji miki ciwo ba, zan yi miki duk abin da kike so, amma ki daina guduna. In kina guduna ina jin zafi a cikin zuciyata. Iman, please, dan Allah ki daina, kin ji? Ganin Iman wacce ma ta tsorata gaba ɗaya da abin da ya faɗa ɗin, da sauri ta miƙe tana ƙoƙarin guduwa, ai da sauri ya maida ta ta kwanta saman gado. Da sauri ya sunkuyo tsakankanin cinyoyinta, hannuwansa ya ware lace ɗinta ta lips ɗin ta lips link linta ya ɗaura a abun nan nanta. Wani irin ƙamshi ne ya buge shi, wanda ya sa ya ja wani irin sassanyen numfashi. Wani daɗin ƙamshi ne ya ji ya fito daga wurin mai ɗan tururi-tururi. Wanda ake sayarwa ne fa kuma suka yi amfani da shi fa, mu ma muna saidawa to. Ai na san abin da kuka yi amfani da shi, na san wannan na tsugunan, wannan wanda ake sawa da ɗan wuta kaɗan a zauna a dinga tsugunawa yana shiga ɗin nan, na san shi ai. Mu ma muna saidawa. Cikin wani irin salo ya fara zira harshensa gare ta, wanda hakan ya sa Iman sakin wani gigitaccen ƙara tare da fara karkarwa saboda wani irin abu da ta ji ya ziyarci rayuwarta. Ihu ta ƙara sawa jin yadda yake nitsa harshensa a wajen yana karkaɗawa tare da hura wajen yana lasa kamar ya samu gonan madara. Wani irin numfashi Iman take ja da ƙyar, wanda hakan ya sa ta ji kamar ma numfashinta ne zai yanke ne, daɗi ne, wani irin garɗi ne da daɗi da wani irin abu ne wanda ba ta ji a wurin. Khalil kuwa ganin yadda duk ta wani rikice mata tana ƙoƙarin ture shi ne ya rasa matsowa, ya sake riƙewa da kyau da kyau kawai tare da kusanto da abun nan nashi dab da wurin wanda yake ta ƙoƙarin neman hanyar da zai bi ya shiga. A zabure ta yunƙura jin ya manna Khalil ɗinsa akan abun nan nata ɗin, yana wani irin salo a jikin wurin, yana jujjuyawa yana goggogawa. Iman karkarwa ta shiga, numfashinta ya fara wani irin ƙoƙarin ƙwacewa. Duk da ke kunne ɗakin akwai AC, ɗakin bai hana ta tayi gumi ba, hannuwanta duka ta fara ture shi amma ko gezau bai yi ba. Cike da kuka ta ce, "Dad, ka bari, bana so, wallahi ni kan bana so, ka ƙyale ni Dad, ka bari, bana so, kar ka yi, kaji." Fashewa ta yi da kuka mai sauti jin ya kwanto a jikinta, ƙoƙarin shigar ta kawai yake gadan-gadan, amma ya ji ƙofar a kulle kirif kirif take, babu alamar ma an saka makulli an buɗe. Hakan ya sa ya fara goga abun shi a wurin akan abun nan nata. Wani irin ihu ta saka, shi kuwa gogon wani gurnani ya fara yana ta yi kawai. Dan ya riga da ma ya hau network gaba ɗaya ma baya ma jin abun da ake faɗi. Ganin za ta bashi wahala ya fara ƙoƙarin zira yatsarsa, ai da sauri wani ƙarfi ya zo ta ture shi. Dogon hijab ɗinta ta ja da gudu ta fice daga ɗakin tana kuka, tana juyawa gaba ɗaya ta mamance empty ta take. Babu sutura a jikinta, sai da mata kusan ƙarasawa part ɗin da Baba Larai take sannan ta sanya hijab ɗinta. Dafe zuciyarta tai tana hawaye ta shiga part ɗin Baba Larai da gudu. Baba Larai wanda ma take shirin kwanciya ta ji an turo ƙofa an shiga. Juyowa ganin Iman ya sa ta buga salati ta ce, "Wannan ya ashe tun taurin kan masifa gare ki? Me kuma za ki shigo min a wannan uban daren? Shi mijin naki ina kika baro shi da za ki taso ki taho? Eh?" Iman idanuwa sun gama ma kawo ruwan hawaye ta ce, "Dan girman Allah baba, ki bar ni in kwanta a nan, wallahi a can ɗin ba zan iya kwana ɗaki ba ni kaɗai. Shi ne ma ya ce in zo an jima in ya gama operating da yake a kwamfuta zai zo sai mu tafi tare. Dan Allah baba ki bar ni, kin ji? Kar ki kore ni, kin ji baba? Dan Allah ki duba, kar ki kore ni, kin gani na faɗa miki cewa shi ne ya ce." Ta dinga duburburcewa. Baba Larai ba dan ta yadda ba ta bar Iman ɗin. Iman haka barci har ya kwashe ta, Khalil kuwa birgima yake yi yana kuka don mararsa ta wani ɗaurewa kamar ransa zai fita. Haka wahala ya rinƙa sha har bacci ya kwashe shi. Ba shi ya farka ba sai asuba, miƙewa ya nufi toilet ɗinta ya yi wanka a wurin. Bayan ya gama ya ɗauro alwala ya wuce masallaci. Baba Larai bayan sun yi sallan asuba ne ta ce, "Maza maza zo ki fice ki yi wa mijinki abin kari. Bai cika son girkin waje ba." Iman ba dan taso ba komawa part ɗin haka ta koma. Sai da ma ta yi wanka ta saka wata doguwar riga wacce ma ta yi mata kyau, ta gyara gadon tana tuno abun da ya faru jiya, duk sai ma ta ji kunyar kanta da kanta ya kama ta. Yanzu dama dan Allah tsirara ta tafi ta je ta kwanta a wancan ɗakin, kuma Baba Larai ta kalle ta a haka ko yaya. Sai da ma ta gyara ɗakin ta sa turare sannan ta nufi kicin. Rasa abin da za ta girka ta yi, ganin hakan ta haye kan cabinet ɗin da ke kicin ɗin. Ta yi zamanta tana ƙarewa kicin ɗin kallo sosai, tsaruwan kicin ɗin ya burge ta, ƙamshin turarensa ta jiyo. Bata ankara ba kawai ta gan shi tsaye bakin kicin ɗin. Ƙirjinta ya fara bugawa kawai ta fito daga kan cabinet ɗin nan, jikinta na rawa sosai ta zo za ta wuce ta gefen shi ta fice daga kicin ɗin. Hannunta ya riƙe gam ya juyo da ita ta dawo gaban shi, hannuwan shi A very soft kamar ma na jariri, ya ɗaura hannu akan fuskarta. Murya can ƙasa ya ce, "Hi wife, kin ga mijinki baki gaishe shi ba ko, and you want to walk away, why?" Yayi maganar a hankali yana ɗago fuskarta, murya can ƙasa ya ce, "Look up." Ɗagowa ta yi sai ta kasa haɗa idanuwansa da shi. A hankali ya buɗe nashi idanuwan ya zuba a kanta ya ce, "Why kika gudu kika bar mijinki daren jiya, Iman?" Girgiza mai kai kawai ta yi, jikinta na rawa sosai, ta ce, "Ina jin tsoro." Janyo ta jikinsa ya yi, ya ɗaura kanta a kan ƙirjinsa, ya ƙanƙame ta, ya ɗan furzar da iska ya ce, "Of me?" Gyaɗa mai kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ɗago kanta ya sake ya kalle ta, ɗauke idanuwanta ta yi, shi kuwa Khalil ɗaukan ta yayi, a hakan ya sa ta tsorata sosai. A hankali ya juyo ya fita daga kicin ɗin da ita. Wani irin faɗuwa gabanta ke yawo staircase da ita, hannu ɗaya ya saka ya buɗe ƙofar ɗakin shi, ya maida ƙofar ya rufe, ya yi gurin gado da ita. Kwantar da ita yi akan gado, shi ma ya kwanta gefen ta, ya sa ta a jikinsa sosai. Fashewa ta yi da kuka sosai, jikinta na rawa, wani irin tsoro take ji don yadda ma ya sa ta a jikin shi. Ya tuno mata da yadda ya kwantar da ita a daren jiya. A hankali ya kama lips ɗinta da yatsuwan shi ya ce ta yi shiru. Haɗe kukan ta yi ba tare ma da ta kalle shi ba. Murmushi ya yi wanda dimples ɗinsa suka lotsa, murya can ƙasa ya ce, "Look at me." Kasa kallonsa ta yi ta sauke ajiyan zuciya sosai yake cika mata idanuwa in har ma ta ɗaga ido za ta kalle shi. Wani kullu yake mata a hankali da wani irin murya wanda ma daga shi sai ita za su iya ji ya ce, "Me yasa ma kike son rigima ne, Iman?" A jidde sosai jikinta ya yi zafi don likitoci tun a daren jiya suka yi mata wankin ciki. Da safe misalin ƙarfe 10 Safana ta kawo mata abubuwa da yawa na duba mara lafiya. Lokacin da Jidda ta ga Safana, fashewa ta yi da kuka. Safana wacce ta ji duk ta bata tausayi ne ta ce, "A Jidde, kar ki kuka, za ki warke kuma za ki tashi, kin ji da?" Jidda dai bata ce komai ba. Fitar da Safana ke da wuya Allah ya wa Jidda rasuwa. Khalil ganin time na tafiya ne yasa ya janye jikinsa daga Iman ɗin. "Wife, kin ga ƙarfe 10 fa ya wuce fa, me zaki ci for breakfast?" Iman wacce kanta ke ƙasa duk kunyar shi take ji, wai yanzu dad ɗinta ke kwanciya a jikinta. Murya can ƙasa ta ce, "Ina kwana, dad." Khalil kallonta yake ya kasa ɗauke kai daga kallonta, a hankali ya matso dab da ita, murya can ƙasa ya ce, "Iman, I'm your husband, not your dad. Soon zan baki ciki. By the time kika haifa min kid sai ki karɓe ni a matsayin mijinki, kin ji ko?" Kasa ɗagowa ta yi, kanta yana ƙasa, tana jin nauyin maganar tasa. Kiss ya sakar mata a cheeks ɗinta, yana murmushi ya miƙe ya ce, "Wife, na fita. Kar ki ce za ki yi wani aikin wahala a gidan nan, amarya ba ta aiki, yanzu zan dawo da breakfast." Bai jira cewar ta ba yayi ficewarsa daga ɗaki. Kamfan ya fita ya ɗauko motar sai bar gidan. Iman tana ganin fitarsa ta fito, duk ta bi ta shishshige ɗakunan nan guda huɗu, duk ta duba ta gama. Babu ƙarya ɗakunan nan sun birkita domin kowane ɗaki da kalan furnitures ɗin da ake sanya masa. Ɗakinsa da suka kwanta yanzu ta koma tana ƙarewa kallo. Komai da ke ciki fari ne, hatta rug ɗin da ke shimfiɗe a ɗakin fari ne ƙal. Iman sabon wanka ta ɗauro ta shirya cikin atamfa, riga da siket. Sosai ɗinkin ɗin ya zauna mata, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ya faɗan kwalin atamfa ta yi ta fito falo ta kunna kallo. Labarin mutuwar Jidda ta karaɗe ilahirin gari. Asad wanda yau ya daure ya samu ya fita ofis. Yana zaune cikin ofis ɗinsa ya yi uban tagumi yana tunani wayarsa ce ta ɗau ruri, ganin Ruma ƙanwarsu na Bala hakan ya sa ya ɗaga. Daga can ɗaya ɓangaren Ruma ta mishi sallama, bayan sun gaisa ta ce, "Ya Asad, Allah ya yi wa Jidda rasuwa, jana'iza ƙarfe 12." Asad a razane miƙe ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari ta yi ne? Ko ba ta da lafiya ne?" Ruma wacce take kuka ta ce ba ta ji daɗi ba ne. Ta'aziyya Asad ya yi mata tare da jajanta mata, daga haka suka yi sallama. Asad sosai ya ji mutuwar Jidda tare da ƙara tsoron duniya, a hankali ya ce, "Ya Allah, ka yafe mana dukkanin zunubanmu, ka kyautata ƙarshenmu." Jikinsa duk ya bi ya gama ya yi sanyi, wai yau Jidda ce ta mutu, da wannan tunanin ya zauna a falo. Ai, a wurin aikin shi yake ta yin wannan tunani. Yau wai Jidda ta rasu, ikon Allah kenan. Haƙiƙa rayuwa tana zuwa kamar ma ba za ta tafi ba, kuma babu wani abun da baya wucewa. Ba ƙaramin tsorata ya yi ba. To, saboda haka Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na 26 domin jin yadda za ta kasance. Wanda tare suke da littafi na 25 ɗin ko sai ku saurara, ku saurare ni kamun nan. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan dai ya dakata a nan wurin ko.